Gidaje, amma mun watsar da su. Kuka saboda Allah. Kuka, kun ga kuka, duk mutumin da ya barke da kuka don Allah, don tsoron Allah, to yana cikin mutanen da a lahira suna inuwar Allah ranar da ba inuwa sai wannan inuwar. Kar ku rena kuka. Kuka saboda Allah, albuka min khashyatillah muqamun lil anbiya was salihin wal awliya. Kai kuka dan Allah. Bayan Allah daga yanzu ku kama kuka, kowa ya koma gida. Ka ji ko wani na kiran ba fa asara ne ba. A ka barke da kuka malam. Imana wani in ka ga ya kuka sai idan an budurwa ko bazawarar da yake nema, a kafin ta mai wulaƙanci ranar ce aka ɗaura mata aure da wani. Bare ta zo kuma ta ƙara bakanta ma rai ta ce wai na zo sallama, har da ɗaga ma hannu. To ranar mutum ba zai iya kuka ba, ba zai iya bacci ba, da ya motsa sai ya ɓarje da kuka. Wani kuma baya kuka sai kunama ta harbe shi, ko an masa sata, za ka ji na ana kai haƙuri, ina baiwa ne, barwa ne. A'a, to ana son kuma kai kuka don Allah, kai kuka don zunuban da kake yi, kai kuka ka tuna kabari, ka fashe da kuka ka ce Allah ina tsoron saka na kabari. A wani kafiri ne ma, kafiri da ya ji wa'azi, akwai wuta, akwai aljanna, akwai kaza, akwai kabari, Allah ya taimake shi sai musulunta. Yana musulunta sai ya ce amma ni duk da na musulunta, idan na mutu, in dai na mutu, a ƙona gawata. Idan an ƙona gawata, a ɗauki gawar tokar a je a watsa ta a teku, saboda an ga ta yadda za a yi a dawo da ni. An gani? Ai za mitna wa kunna turaban zalika raj'un ba'id. Wasu na cewa ta ya za a yi bayan mun mutu mun zama ƙasa a ce za a dawo da mu, wannan ba zai yiwu ba. Ana cewa lahira, Allah ya ce ku haɗo mun wancan mutum. Aka haɗo shi, aka kawo shi gaban Ubangiji, ya ce kai, me yasa ka ce a ƙona ka a watsa ka? Ya ce wallahi tsoron ka nake ji kan mu haɗu.